Wannan wata me ake so mutum ya yi? Mutum ana so ne ya tsarkaka da zuciyan shi, ya kusanto Allah subhanahu wataala wajen tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kusantan Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani kowane Ramadan mala'ika Jibrilu yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su karanci Alkur'ani mai girma tare da shi. Wannan wata wata ne na karatun Alkur'ani mai girma. Yaya za ki ji ba kya karatun Alkur'ani mai girma ko baki iya ba? In dai ke mumina ne na gaske, wallahi dole ki ji ba daɗi a ranki. Sai ki ji kaman dole ki ji koyaya ne a cikin watan Ramadana, ko kul huwallahu, Falaki da Nasi, ki gyara Fatihanki, ko ba komai ki riƙa maimaita Fatiha, kina "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin", kina maimaitawa daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe. Ko Fatiha kika iya, kar ki ce baki iya karatun Alkur'ani ba. Fatiha karatun Alkur'ani ne. In kin samu dama ki zauna ki maimaita Fatiha akalla ba ƙasar ba 20, 30, 40, kina ta maimaita, wallahi Allah zai baki ladan. So tarin yawa kuskuren da muke, in an zo Ramadan kina ganin baki iya karatun Alkur'ani ba, daidai abin da kika iya nan ki zauna ki zamanto kina maimaita shi domin ki samu ladan. Kar ki bari wannan wata ya wuce ki baki samu albarka da ladan abin da ake samu a wannan wata ba, da mu da 'ya'yanmu. Idan muka duba yanzu environment, mun ga irin barazanan da muke ciki, cututtuka daban-daban ba a san kansa ba, ana fama, sace-sace ana fama, ko luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƙarya, ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riya, shirka, annamimanci, gori, abubuwa al'umma duk ya rikice. Za a yi zaɓe immediately bayan Ramadan, za a fara campaign. Kowa ya sani, in mun gyara Allah ya ba mu shugaba na gari, in ba mu gyara ba muna ciki. Mu sani, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara ba sai mun gyara. Muna ganewa? Allah yana ba da shugaba ne daidai da irin society mu. Mun gane wannan? Sa'an nan a kula, kula wanda za a kula, mu duba mu gani yanda haram ya shige lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, haka haramun ya shige ko ina ko ina. Muna gani a zo a kawo miki haram ki ci, ba ruwanki halal ne ko ba halal bane. Dukkanmu muna zaune, babu wanda yake kulawa halal ake kawo mana ko haram ake kawo mana, bai dame mu ba. Haka muke zauna, mu zauna mu ci abin da ba shi ne ba. Haka ne sallolinmu, mu duba sallolinmu. Sallah za mu yi, sallah ma ba za mu yi sallah yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka karantar da mu ma. Sallolinmu yana nan wani iri, hakan nan muke fama. Salloli haka wani iri. Ke karan kanki sallah, in an ce ke ne ki rating din sallanki, wallahi ba za ki iya ba wa kanki komai ba. Tsayuwan mu babu, ruku'u babu, sujadan mu babu, tsayuwa babu, komun mu a sallah babu, komun mu a sallah babu. Sannan sutura, har yanzu ba mu san suturan da ya kamata mu sa ba. Tsarkin mu sai an zo Ramadan, saura kwana 2, saura kwana 3, saura kwana nawa, sai ki ji an fara cewa ni haila na kaza, ni haila na kaza, ni haila na kaza. A lokacin saboda sakaci irin namu, ba mu ɗauki ibada komai ba, ba mu ɗauki addinin mu komai ba, ba ma tunanin ɗaukar rai, ba ma tunanin kwanciyar kabari, ba ma tunanin Allah zai tayar da mu. Sai a lokacin muke fara neman me za mu yi. Waras ya kamata, wallahi ko ba Maka zaki je ba, ko ba haji bane zaki je, ya kamata idan ana bita, in ana bitan aikin haji, in kusa da ke ne kawai ki shiga bita. In ana bitan aikin haji ki shiga bita, balle Ramadan. Misali, in kika shiga, idan makociyarki za ta tafi, in bata gane ba ko bata jin Hausa, kika iya, in kika taimake ta, ai duk wayannan masu bita ba dukansu bane alhazai. Misali, za ki je ki aiki, ki san iliminsa da daɗi. Mun gane wannan? Yanzu ana azumi, azumi da yawa ya zo, mutane ma ba su sani ba, sai a zo ki ta kame kame dab da azumin, saboda zuciyarmu baya ibadan Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai an zo dab da ibada tukuna, sai ki ji ana cewa wallahi ni ina da ulcer, saboda tsabar ragen zuciyarmu baya wurin. Tsabar ragen zuciyarmu baya wurin. Da zuciyarmu yana wurin, da zuciyarmu yana ibadan, da ba haka ba. Muna ganewa? Da zuciyarmu yana ibada, wallahi da ba haka ba. To a lokacin da kika zo kika samu irin wannan matsala, a matsayin ki na musulma, kin san akwai matsala. Yaya kika yi sharan fage saduwanki da Ubangiji?
Ni'ima ce. Mu duba sahabbai, sahabbai tun wata 6 suke ban kwana da Ramadan, tun wata 6 suke tarban Ramadan. A Rajab su ta yawaita addu'a, "Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allahumma ballighna Ramadana bil iman." Suna ta roƙon Allah ya sadar da su da Ramadan. Da ba wai saduwa da Ramadanan ba ne ba fa, a'a, Allah ya sadar da ke da Ramadanan da imani, ya barki ki gane cewa ibada zaki, wallahi wata baiwa ce. Ya barki ki gane cewa ibada zaki mai nutsuwa, wallahi baiwa ce. Hailanki ya take? Yaya idan ya zama ciwo ya yake? Yaya za a gyara? Wa yaya relationship ɗinki da iyayenki idan ke yarinya ce baki aure ba? Relationship ɗinki da iyayenki, ya relationship ɗinki da ƙawayenki, 'yan makarantanku, malamanki, wanda yake zaki ibada cikin nutsuwa. Amma ina ibadan da zaki kina ƙirga, kina riƙe da wata, kina tunanin cewa za a kawo muku abinci za ku raba, za ki cuce ta, kina ta tunani. Ki duba mutane, bashin mutane nawa kika ci baki biya ba. Akwai waya, roƙe su, kina bi na bashi, amma tsakanina da Allah ban samu kuɗin da zan biya ki ba, don Allah ki haƙuri, na roƙe ki, ki taimake ni. Magana mai daɗi sadaka ce. Mun gane wannan? Kina saye da sayarwa, fito da abin saye da sayarwanki, ke ma ki taimaki al'umma musulmi. Ƙungiya kaza, ƙungiya kaza sun hada. Dan Allah ni ina tambaya, ban taba ganin ƙawaye guda biyu wanda suka yi ƙawance don Allah, suka tara kuɗi suka ce mu kai kunu masallaci, da ni da ke ku zo mu kai kunu masallaci, ko mu kai ƙosai masallaci, kawo mudu kaza, ni zan kawo mudu kaza, ko mu sai pure water da ni da ƙawata. Dan Allah kina ganin wannan ƙawance bai zama ƙawance don Allah ba? Dan Allah. Muna ganewa? Ke gani ki baki san wanda zai kai ki aljanna ba. Ban san wanda zai kai ni aljanna ba. Muna ta roƙon Allah, Allah ya buɗa mana, ya faɗaɗa mana zukatanmu wajen tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanne za mu yi saboda Allah? Ba mu sani ba. Muna ganewa? Kin samu kuɗi, ga dabino yanzu. Dabino, akwai dabino? Ki sai dabino. A'a, ki ƙirga, ga masu azumi, ki ba su. Pure water jaka ɗaya nawa ne pure miki? Ki ga kawai ana ki duba wannan sadakan da kika yi na dabino, a buɗa miki ga wallahi sai ki ga ikon Allah. Ashe na yi abin kirki haka? Sai ki ji kina mamaki. To wannan sai ki ji kuna son juna don Allah. A'a, ƴaƴan ƙawarki guda nawa aka mata kaya? Da mun sani cewa in kina da ƙawa, ƴaƴanta misali da yanzu irin marayun nan da ake da shi, ada ba mu wala ba. Amma yaron ka guda ɗaya zaki mishi kaya guda bakwai, guda takwas, yaro ki masa kaya guda 10. Idan kika gama ma yaro kaya guda takwas, guda 10 nan an ɗauka an yi gaba ɗaya, sai ki ji kuma kina ɓoyewa. Ɗan maƙociyanki, ɗan ƴar uwarki, ɗan ɗan uwanki zai zo riga ɗaya babu. Za mu zo mu yi sadaka da Ramadan, za mu kawo kaya. Kayan nan fa da za mu kawo, kaya ne da muka sa za mu kawo marayu, sai kayan ya gama digargajewa ya lalace. Sai ki ga an kawo, suna ɗauka haka sai ki ji ca ya yage. To bari in gaya mana wani abu. Zuciyar musulmi yana shirya shi ne tun kafin Ramadan. Idan baki shirya zuciyanki kafin Ramadan, wallahi ba za ki iya ba. Idan ke mai gulma ne, wani lokacin ku duba, in ke mai gulma ne, ku duba watan Ramadan kin zo, shi yasa ake sharan fage. Ku ga irin kyauta, irin aikin alkai da ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi kafin a shigo Ramadan. Ku duba ku gani. Muna ganewa? A Sha'aban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi, aikin alkhairi, ba dan komai ba, yana koya wa zuciyarsa ne tsayuwa a Ramadana. Haka ya kamata mu yi. Amma yanzu dan girman Allah, a Kano an samu ƴaƴanmu musulmai suka ce za su yi fatin sallama da shedan. Fati na sallama da shedan. Eh, a organizing party, a yi sallama da shedan. Ƴaƴanmu musulmai a arewa. Kuma masifa ya dame mu, kuma mu ne iyayen, kuma har yanzu ba mu sani ba. Idan kin zauna kina so ki gyara halayyanki daga gulma, daga ha'inci, daga zalunci, daga hassada, kina so ki gyara zuciyarki. Ai ke ne kabarinki, kika san kabarinki. Kulli yaumin mu riƙa sanin sallan da za mu yi kamar shine sallan ƙarshe, ba za mu ke tsayawa mu yi wani ba. Kina jin yanzu yanzu ba za ki tashi ba. Wannan zai sa ki abubuwa da yawa wallahi ki daina yi. Abubuwa da yawa zai sa ki daina yi a matsayin ki na ƴa mace. Sai ki ji ko mu ba kowan kowa ba ne. Alfarmar Ubangiji ne da ni'imarsa ya sanya mu yau musulmai, har muka wayi gari gashi na yau muna ganin musulmai. Mun zaɓa ne? Mun zaɓa ne? Ina ruwan Allah subhanahu wataala ya ɗauko wata daga can garin Inyamurai, duk danginta Inyamurai ne karkab, ba mai sallah a zuriyarsu, ya ɗauko ta kuma ta zo ta zama hafizan Qur'ani kuma musulma.
Ina ruwan Allah? Guda nawa aka yi? Ana gadon addini ne? Ba gadon addini. Mun gane wannan? Now, a cikin wanda kike so ki, za ki zo ki gyara sallanki, sallanki tabbata kina yi. Yanzu gashi Allah Subhanahu Wataala ya taimake mu, a Ramadana muna zuwa masallaci. Muna zuwa masallaci. Idan kin zo masallaci da wani irin sutura? Dan girman Allah mu ji tsoron Allah. In ke almajiran gaske ne, kin san me kike, ai za a zo masallaci. Zuwa masallacin nan wurin bautan Ubangiji ne, ai za ki ji kunyan Allah. Muna ganewa? Ya kamata muna jin kunyan Allah. In ke ba kya ganin Allah, ba na ganin Allah, Allah yana ganin mu. In ba ma ganin Allah, Allah yana ganin mu. Za mu zo masallaci wajen bautan Ubangiji. Kin gama yin kunu, kin gama hayaki, kin gama, za a je sallah. Kafan ki ba alwalan ba baki iya ba. Kin ɗebo warin hammata, kin ɗebo warin hayaki, kin zo kin ɗauko wannan kayan kuma kin zo. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci, what do you call it? A ci albasa ko a ci tafannuwa a shiga masallaci da shi. Haka ne, saboda me? Mu ba ma ganin mala'iku, suna ganin mu, kuma sun zo aikin Allah a masallaci, sannan wannan yana cutar da su. Muna ganewa? Yana cutar da su. To yana cutar da mala'iku kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kar a zo da abin da yake wari da zai cutar da mala'iku. Ke kuma ga yar uwarki kina ganin ta, kin ɗauko datti da waye da waye kin zo. An zo jera sahu, sahun baki sani ba. Shi yasa nake maganar ilimi kullum. Kar ki ibada babu sanin ilimi a kai. Abin da baki sani ba, ki yi ƙoƙari ki tambaya, ilimi ne shi ma. Duk abin da kika ga ana yi, in baki gane ba, ki tambaya, ilimi ne. Kuma kar ki dinga ji kafafa, shedan ya miki amfani da zuciya, kina jin kafafa, to ni sai na tambaye ta, ni dai barin tambaye ta ba, wallahi barin tambaye ta ba, barin tambaye ta ba. To bara ki tambaye ta ba, haka zaki gane bara ki iya ba, ba za ki iya ba. Mun gane wannan? Ki tambaya a gyara miki ya ake tsayuwan sahu in an zo, tunda mata ba kullum muke zuwa masallacin ba, sallolin mu a gida ne. In mun zo masallaci, sahun ya ake yi? Sai a miki bayanin sahu. In an zo gyara, a'a kafan ki bai yi ba, in zaki zo gobe ki sa socks. Idan rigan ki doguwa ne, rufe jikinki. Kafa idan ya fito akwai matsala, sallan ki akwai matsala. An gyara miki. Duk duniya wanda ta ce ki gyara Allah ya karɓa sallan ki, ina gani kamar soyayyar ki ne. Haka ne ko baka ba ne? Wacce za ta ce gyara Allah ya karɓa sallanki, kusanto Ubangiji, wallahi duk duniya baki da masoyiya irin ta. Gyara. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Mun gana? Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ki ji, ki bi Allah, ki bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya cika goma, kowa tara ne bai cika goma ba. Allah ya halicce mu a duniya don mu bautata masa, kuma muna kan jarabawa. Haka ne ko baka ba ne? Now, a cikin watan Ramadan abubuwa da yawa an daina. Wata wallahi da gaske a cikin watan Ramadan da gaske za ta yi ƙoƙari, za ki ga ta rage maganar mutane. Wata za ta yi ƙoƙari za ta rage ƙarya. Wata za ta yi ƙoƙari sata take ta daina. Wata mazinaciya ne ta daina. Abubuwa da yawa sai ki ga an daina, an daina, an daina, an daina. Ana daina ne kawai na wata ɗaya? Allah Ubangiji da muke bauta, Ubangijin Ramadan ne kawai? Sauran watannin Allah Subhanahu Wataala baya ciki? Baya cikin sauran watannin? To kana gyara rayuwanki. In kina so ki san cewa Allah ya karɓa ayyukanki na Ramadan, in kina so ki gane cewa Allah ya karɓa ayyukanki na Ramadan ko, to tabbas bayan Ramadan zaki ga kin gyaru. Ya kin gyaru. Amma in dai aka zo kafin bayan Ramadan kuma kin durmiya kuma, to akwai matsala. Ke karan kan kin san irin ibadan da kika yi. Mun gane wannan? Kin san irin ibadan da kika yi, akwai matsala. Muna ganewa? Akwai wani limami na Masjidul Iman, mai Masjidul Iman a Yaman, sunansa Amir bin Muhammad Almadari. Ya kasa rayuwa na Ramadan, ya kasa shi, kasa shi ɗaya ɗaya har kusan takwas. Muna ganewa? Ya kasa shi takwas saboda ki gane, ki san meye zaki na ibada. Wannan bawan Allah ya ce Ramadan ya zo mana a matsayin babban bako, kuma wannan Ramadan yau da gobe zai zo ya tafi. Bako ne. Idan bako zai zo gidanka misali, haka ne ko? Duk bako idan zai zo gidanka akwai kwanakin bakonta. Akwai kwanakin bakonta. Kuma bako, in dai bako ne, ke kin san musulma, za ki daraja bakon nan, ki kimanta bakon nan. Sannan ke a wannan bakon da zai zo, kina so ne wannan bakon ya tafi da ke na alkhairi a baki. A'a, wacce fa za ta zo, wani zai zo, haka ne? Za ki shara, za ki wanke wanke, za ki gyara gida, haka ne? Abinci za ki nema wanda zai ci. Ai an gaya mana information, ba kawai tashi muka yi muka gama Ramadan ba. Ai watannin ya bi ya bi, ana cewa har ana faɗa a social media, Ramadan yau saura kwana 100 da wani abu, saura kaza kaza kaza, har Allah cikin ikon za mu da kudurarsa ya kawo mu wannan Ramadan.
Haka ne, bakon nan da ya zo dole fa zai tafi. Haka mu ma mu gane cewa mu ma baƙin ne. Muna ganewa yadda Ramadan ya zo zai tafi kullum, wallahi billahi haka mu ma muke baƙin. Duk ɗan adam da kuka gan mu a nan gurin, dukkan da kuka gan mu baƙi ne na duniya, dole za mu tafi. Baƙi ne na duniya. To idan baƙo zai zo, misali baƙon Ramadan ya zo, ya zo ya kama hanya ya tafi, ko wanda kika yi tanadi a cikin Ramadan kin sani, wanda baki tanadi ba a cikin Ramadan wallahi kin sani. Haka ne? To haka rayuwarki take. Kin zo duniya, kar ki zo duniya a shashasha ki tashi a wohoho fa. Dole ki sani. Now, kuma an gaya mana, malamai sun gaya mana, an turo annaba sun gaya mana, ga Qur'ani, ga hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna ta wa'azi iri iri. Yanzu Allah sai ya kawo mana ni'ima. Ga wayan mu, in kina son ki ji wa'azi zaki ji, ga TV, ga yanan gigizan nan iri iri, duk abin da kike so ki ji na wa'azi wallahi zaki ji. Haka ne ko ba haka ba ne? Yana nan kace kace zaki ji. Sannan kuma sai ki ce ke baki sani ba. Kin zauna, dan Allah mu ji tsoron Allah. Kina da degree, first degree, second degree, third degree. Za a tambaye ki, za ki karanta Turanci lafiya kalau, za a yi komi za ki karanta. A buɗe Qur'ani ki kasa karanta Alqur'ani. Wata ta ce wai ni wata abin da take fara shine idan ina jin wa'azi get me irritated. Ba ta son ta ji wa'azi. Ke kin san wannan akwai matsala, kin san akwai matsala. Ba ta son ta ji wa'azi. Saboda haka Ramadan tanadi ake masa. Wallahi duk abin da kike ganin zaki saboda Allah, wallahi tallahi ki ba da talent din. In kin ga dama, idan zaki ka turaren wuta ne a masallaci a riƙa sawa ana jin kanshi, kawo shi. Idan kin ga dama zaki zo ne ki riƙa share masallaci, ku haɗa gang a zo a sare masallaci, a zo a share. Idan kina so, a'a, a kawo ne ruwa ne za a kawo, a kawo ruwa, a kawo kunu, a kawo waye, a kawo. Idan kina so ki kawo, akwai masu diabetes tsaffi, a taimake su, a kawo. Mun gane wannan? Sannan ya ce a don haka tunda mu baƙi ne, mu tanadar wa wannan rana da abubuwa kamar haka. Na farko ya ce ɗa'a. A ƙarƙashin step 1 sai ce ɗa'a da ayyuka masu kyau da taƙawa da imani. Mun gane wannan? Wannan shine abin da zaki dukufa kai. Ɗa'a, ɗa'a mawa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da Allah ya ce mu yi, mu yi. Abin da Allah ya ce mu bari, mu bari. Abin da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, mu yi. Abin da ya ce mu bari, mu bari. Kulli yaumin ina faɗa, wata rana an taɓa wani aya da ya sauko, sai aka ce wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da a ayan yana cewa duk abin da kuka kudurta a cikin zuciyanku, duk abin da kuka kudurta a cikin zuciyanku, komi kankantan wannan abun, aka ce za a yi hisabi a kai. Duk abin da kuka kudurta a zuciyanku, komin kankantan wannan abun, za a yi hisabi a kai. Hankalin sahabbai ya yi mummunan tashi. Sahabbai hankalinsu ya tashi, ya tashi matuka. Suka ce, suka tashi sai suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan abin ya dame su, rikice. Da suka ji kawai sai suka gurfana da gwiwowinsu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, ya Rasulullah, an ce mu yi yaƙi mun yi, an ce mu yi azumi mun yi, an ce mu yi zuba zakka mun yi, an ce aikin haji, an ce wa duka mun yi, amma wannan sai muna gani kamar zuciyarmu ba zai iya ɗauka ba. A ce duk abin da muka kudurta a cikin zuciyarmu mun yi a cikin zuciyarmu, a ce kuma za a kama mu a kai, za a yi mana hisabi a kai, sai muna ganin zuciyarmu ba zai ɗauka ba. Sannabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, yanzu kuna so ku zama kaman wa'anda suka gabace ku, sun ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba wa Allah, sun ji amma sun saba wa Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku ce sami'na wa ata'na, ku ce sami'na wa ata'na. Tun da aka gaya wa sahabbai sami'na wa ata'na, sai suka kama sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Suna ta yi, suka kaskantar da kai wa Allah, suna ta sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun amince da faɗin Allah, Allah ne ya ga dama shi yayi wannan. Suka dinga sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Can sai Allah subhanahu wataala ya sauko da amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minin kullum amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Mun gane wannan? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal manzo ya yi imani da abin da aka saukar daga ubangijinsa da mu da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba su raba tsakanin wani manzo ba. Ko la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu, sai suka ce sami'na wa atana, sun ce mun ji biyayya. Ko gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ko Allah ya gafarta musu. Allah shine Ubangiji mai ganin dama. Mun gane wannan? Wannan yasa aka canza wannan ayan. Wannan yasa saboda sun ce sami'ina wa atana. Wannan yana nuna mana cewa idan da za mu zauna a nan yanzu dukanmu, misali mu zauna a nan mu ambaci Allah, wallahi billahi mu daina aikata zunuban da ake yi, mu zamanto good ambassadors na society, wallahi billahi Allah zai mana. Ai so tarin yawa Allah subhanahu wataala ya kau da kai daga gare mu ne saboda halayen mu ne. Kar mu yi kuka da kowa fa, mu yi kuka da abin da hannayenmu suka aikata. Mu yi kuka da abin da ba mu da tausayi, ba mu da son juna, ba mu da zumunta, ba mu da sa Allah a cikin al'amarinmu, ba mu da shi kwata-kwata, ba ma yi. Kwata-kwata ba ma yi, ba ma sa wannan. To wannan kawai ya ishe mu jarabawa. Mun gane ɗa'an nan yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu da yawa muna nan, yanzu ku duba masifan da ya addabe mu, misali mu mata, cikin masifan da ya addabe mu yanzu ba gashi nan gwanin sha'awa ba, Ramadana ta zo, watan Allah ya zo, ko ga mu nan da hijabi a natse, amma yanzu dan tashin hankalin da muka shiga yanzu, mata hijabin ma gyalan ma yanzu an daina sawa. Gyalan an daina sawa. Nan muke rataye gyale yanzu siriri, sai mu sa pin mu kama. Wuyanki a buɗe al'aura, kunnenki a buɗe al'aura, jikinki kominki a buɗe al'aura, kuma kina tafiya abinki, kina bankama, kina jin daɗi abinki. Muna ganewa? Kina jin daɗi abinki, kina wannan tafiyan, kina abin da kika ga dama, kina jin daɗi. Dan Allah ki sani cewa hijabin nan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya ce ki sa, kololuwa ne, umarni ne daga kololuwa na Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai. In dai mace mumina ne, ta san cewa wannan umarni ne daga ƙololuwa. Su rufe jikinsu sanda za a gane su, a ga mutane ne masu mutunci. Hakan ba za a cutar da su ba, ba za a cutar da su ba. Amma yau mun zo hijabin baki sa ba, ke kina ganin wannan kawai in Allah ya tashi kama ki ba za ki ga tashin hankali ba? To ba ma yi wa Allah da'a, ba ma yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Duk abin da aka ce, wani lokacin ma sai mu fita daga layi mu kafirta, wallahi ba mu san mun kafirta ba. Sai mu fita daga layi mu kafirta. Kuma dole mu zamanto a society, dole mu zamanto ko masu taimakekeniya wa junanmu. Idan muka ce za mu bari, wallahi akwai matsala. An yi misalin wasu mutane wanda an yi ƙuri'a, misali an yi ƙuri'a, sai suka zaɓa, suka ɗauki abin ƙuri'an. Da suka ɗauki abin ƙuri'an, suna jirgin ruwa. Muna ganewa? Suna jirgin ruwa, ana tafiya, sun shiga jirgin ruwa. Wasu sun samu gidan sama a jirgin ruwan, wasu kuma sun samu gidan ƙasa a jirgin ruwan. Wayanda suke ƙasan nan sai sun tashi daga ƙasa, muna ganewa? Sai sun tashi daga ƙasa su hau sama su karɓo ruwa su sha. Sai sun tashi daga sama, ba da za su samu ruwa, sai sun hau matakala sun je sama kullum sun karɓa ruwa. Sai suka ce yanzu abin da za mu yi shine za mu huda jirgin ruwan nan daga ƙasa, saboda ruwa kawai dinga bulbula mana, sai mu dinga ɗiba mu sha, mun gaji da hawa sama. In tambaye ku, idan aka bar su suka bula wannan jirgin ruwa, me zai faru? Na ba na ji. Za su nitse ko? Za ku bar su? Za ku yadda ku bar su? Dan Allah, za ku yadda ku bar su? Dan kun san za su kashe ku ne. Haka ne? To wannan shine society da muke ciki. Mu muka bari, shi yasa muke wahala. Mu muka bari. Kun ga wannan abin da yake faruwa da mu, mu muka bari. Muna zaune, ƴaƴan maƙotanki suna, wannan shine example ɗin masifan da muke ciki. Ƴaƴanki suna zaune, kina ganin ƴaƴan maƙota sun lalace, ba za ki yi magana ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƴaƴan maƙota sun lalace, ki taimaka, kina da hanyar taimaka, kin ki ki taimaka. Haka ne? Kina hanya, kin ga abin da ya kamata ki taimaka, kin ki taimakawa. Kina makaranta, kin ga abin da ya kamata ki taimaka, kin ki. Kasuwa ki taimaka, kin ki. Ko ina kin ki. Sai society ya lalace, sai dukan muka zo muna kuka. Kuma ga mu a ciki dukan mu mun durmiya. Abin da muka yi kenan, an huda jirgin ruwa, dukan mu mun shiga ruwa yanzu. Dukan mu muna fama, mun shiga cikin jirgin ruwa kuma muna fama yanzu. Kuma yanzu mun rasa yadda za mu yi, mun ɗebi hannu mun sa, muna ta kuka, muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun gane wannan? Da mun bi da'a, mun yi wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a, da ban fada wannan masifar ba. Daidai gwargwado territory ki, dole ki daidai territory ki gode wa Allah. Dukkan mu nan muna kurakurai, amma ko masu tuba su ne mafi a'ala a wurin Allah subhanahu wataala. Mun gane wannan? So ki sani cewa opportunity kika samu yau, mutuwa bai zama wani abu ba. Za a je mutuwa ne, za a je a yi sata a gidan mutuwa, a je makabarta a yi sata. Mun gane wannan? Mun gane? Ku duba ku gani, sallah fa ba abun wasa ba ne, amma aka muke wasa da shi. Za ki zauna ki ba za ki asuba ba, azalla, saboda abin sayarwa. Abin sayarwa, in kika kwanta kika mutu, banda faran alwayyo na akwai abin da za a samu ki tafi? Daga ke fa sai halin ki, guzurin kenan. Ramin nan kuma haka za a tona ki, a danna ki a wurin, a manna ki a wurin, amma kuma kina ta hidiman duniya, kina ta hidiman duniya. Lokacin a yanzu lokacin Ramadan shine lokacin samun kuɗi. Kina zuba kosai, kina zuba masa, kuɗin da bare miki amfani, sai an gama kiga ciwon zuciya zai kashe ki lahira, ya kai ki lahira ba ki da sallah ko ɗaya, kuma kin shiga uku. Subhanallahi. Wallahi mata akwai aiki, mata akwai aiki. Bakin mu zai kai mu baro. Wannan azumi, in kina son ki da'a wa Allah, azumi zaki azumi, ki kama bakinki. Ya zaki kama bakin? Kina wanke wanke a gida, kina istighfari, kina salatin Annabi, kina hailala, karatun da kika iya na Qur'ani kina maimaitawa, kaza kaza ana yi, kina samu kina yi, kina yafiya a zuciyan, kina ji dan abin da kike da shi a gida, ke ma ki taimaka wa mai gida, ki taimaka mai gida. Duk yinki har ki goma duk yinki ba a yi ba, kuma ba za a yi ba. Ba za ki taba kai Nana Khadija ba, ba za ki kai ta ba, amma ta taimaka wa Annabi sallallahu don ya zame mana mu mata aya, mu gane cewa mu ma muna da hanyar taimakawa a gida. Tsakan da Allah, guda nawa muke yi? Mu zama fa ambassadors na gari. Wannan is just an example of what is happening to us. Sai na biyu ko, ki zamanto masu ayyuka na alkhairi. Tunda na zauna a nan nake faɗan aikin alkhairi. Tun da na zauna nan nake faɗan aikin alkhairi. Wani irin aikin alkhairi? Kowanne da kika ga zaki iya taimakawa mutane, dan Allah ki, dan Allah ki. Muna ganewa? Mu zamanto masu aikin alkhairi, abinda kika ga zaki taimaka, kuma mu cire gori. Muna ganewa? Mu cire gori. Gori masifa ne. Duk abin da zaki ki don Allah. Kuma ba wai cewa aka yi don yau ina baki abu ba, kina mun wanke wanke da shara, idan Allah ya ɗaukaka ki yau sai yanzu na ci to matan nan fa mai wanke wanke da shara ne. Haka Allah ya ga dama. Ikon ki ne? Ke ne mai rabon? Babu ruwan Allah. Shine mai ɗeba daga nan ya ba ma duk wanda ya cika, ya ba ma duk wanda ya ga dama. Shine mai bayarwa. Nan ta yi kaza. Kuma in za ki yi kyauta ko za ki yi aikin alkhairi, kai ki yi aikin alkhairi wai dan kin ya saka miki. Wannan ba shine ka'ida na aikin alkhairi ba. Aikin shi baki don Allah ba kenan. Duk abin da za ki don Allah, duk abin da za ki don Allah, ki ji mata haka muke zubar da aikin. Kin yi wa miji, ya yi aure, an fara gori. Nan na aure shi ba shi da komi. Za ki ga mata ne tana da matsala a gidan aure, za ta miki complain na gidan aure, sai ta fara, na aure shi ba shi da komi. Ke din kina da komi ne? Ah, in kina da komi ki faɗa. Da kika zo gidan shi ba albarkacin auren kika samu ba? Ke kika ba wa kanki? Na aure shi ba shi da komi, babana ne ya ba shi kaza. Raban shi ya ci, raban shi ya ci. In zaki wannan, wallahi zaki zauna lafiya. Wallahi mu gyara halayya. Sa'annan na uku, da taqawa da tsoron Allah. Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatil arduha as-samawati wal ard, sai ya ce uddan lil muttaqin. In ji Allah ya ce ku yi gaggawa, ku yi rige-rige zuwa ga wata gafara. Muna ganewa? Ko zuwa ga wata aljanna. Wannan aljanna da ake magana, girman ta ya kamar sararin sammai da kasai, amma wa ake ba? Sai Allah ya fara da masu takawa. Duk abin da ya same ki, walau fari walau baki, Allah. Idan masifa ta same ki, Allah. Ko da da sanadin wani, in Allah bai yarda ba zai same ki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za a tara duk duniyan nan don su cutar da ke da wani abu, ba su isa cutar da ke ba sai abin da Allah ya rubuta miki. Haka da za a tara duk duniyan nan don su amfanar da ke da wani abu, ba su isa su amfanar da ke da komai ba sai abin da Allah ya rubuta. Idan kin yarda da wannan, kin huta. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk duniya ki daina ganin a'a yau a wacce ne ta mun kaza ne ta mun. Yau lalacewa irin namu na rashin ilimi ya kai ga wata yanzu tana zaune a Ramadana nan ne za a bata sallah, wani boka yana zaune zai bata sallah ta yi. Sallah shine zai baki. Ke ina sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koya mana, ina suke? Sallolin da aka ɗauke shi aka Isra'i da Miraji da shi, aka tafi da shi, ya je ya karɓo sallah da kanshi ya kawo, ina sallolin suke? Baki iya sallar farilla ba.
Na filfilin da ya karantar da mu baki iya ba. Sai ki duba ki gani a Ramadan me ake son ki yi, ki ƙara takawan. Me ake son ki yi? Akalla ba a ƙasar ba kina buƙatar salloli na farilla da nafila akalla ba a ƙasar ba raka'o'i 40 zuwa 42. 40 zuwa 42. Za ku kalle ni, ina za a samu su ko? Dole na yi bayani, ana kallo na ta yaya za a samu 40 da 42? Eh, dole mana kalle za ta malama 40 kuma 42, ina za a samu? Zan yi bayani. Misali ki gane, kuna ganewa? Idan kika zo sallan farilla raka'a 17 ne. Sallan farilla da ake kullum ba raka'o'i 17 ne. Raka'o'in nan 17, sallan asuba nawa? Mu ƙirga. Sallan azhar nawa? Ya zama nawa? Sallan la'asar nawa? Ya zama nawa? 10. Sallan magariba nawa? Ya zama nawa? Sallan isha'i nawa? Ya zama nawa? Kun yadda 17 ne? Babu rinto a ciki? Eh, to sallolin da ake yi na nafila wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yi raka'o'i 12 nan, daga yaushe ake fara shi? Kafin sallan asuba za a yi nawa? Biyu ko? Kafin sallan asuba za a yi nawa? Bayan kafin sallan azahar za a yi nawa? Hudu. Mu ji mana na kafin sallan asuba za a yi biyu. Rakatul fijr ko za a yi biyu. Kafin sallan azahar za a yi huɗu. Bayan sallan azahar za a yi biyu. Mun samu nawa? Takwas ko? Haka ne? Bayan magariba za mu yi biyu, mun samu nawa? 10. Bayan isha'i za mu yi biyu, mun samu nawa? 12. In aka hada da 17 ya zama nawa? 29. Haka ne? Good, 29. Idan an zo tarawih, in aka zo tarawih nawa ake yi? 11. Idan muka haɗa 11 da wannan 29 ya bamu nawa? 40 cus. Idan kuma kika yi 13 fa? Haka ne? Sun fito raka'o'in ko ba su fito ba? Sun fito ko ba su fito ba? To yadda kike imagine haka kike yi, wataƙila don baki gane ba sai kiga kamar ya miki yawa. Haka ne ko? Sai kiga kamar ya miki yawa. Idan kin iya karatun Alkur'ani misali, kika tashi ƙarfe nawa ke tashi? Yanzu mun ga yara na zuwa makaranta. Shi rayuwan dan adam, rayuwan musulmi, rayuwa ne na tsari. Rayuwa ne na tsari. Muna ganewa? Yaya zaki a matsayinki na musulma ke ma ki samu wannan riba? Kina son ki yi karatun Alkur'ani, kina so, dole sai kin zama a tsari. Haka ne ko baka ba ne? Yanzu gashi nan mun zo tafsiri a nan. Haka ne ko? Idan kika tashi yanzu misali, kina tashi da safe, yara su je makaranta. Kullum ina faɗa, in kina da woma ki sa ruwa. Idan kika sa ruwa, kika ce rana da Ramadana za ki fara wannan, ba ki fara koya wa zuciyanki da yaranki ba, ai akwai matsala. Haka ne ko? Za a wahala, sai ki ji kanki na ciwo. A'a, high blood pressure, low blood pressure, kaza kaza, saboda kullum bacci kike yi. An ba da shawara, ɗan tashi, ɗan raka'a uku nan, ɗan raka'a biyar ɗin nan, ki dinga ɗan jefa su da daddare, ki dinga koya wa zuciyanki, ana gaya wa Allah matsaloli. Ƴan ƴaƴan na ta da su a koya musu. A ba za ki ba. Ke kullum shekara da shekara kike yi. Ba nan ba ne na baku labarin wata mata da wani limami? Ko ba taɓa gaya muku ba? Limami yana nan, makota ne haka. Makota ne haka. Shikenan ya idar da sallah, sai wayannan masu gidan sai suka kira shi ya zo ya buɗe baki. Muna ganewa? Sai ya tashi daga wurin, sai ya zo ya buɗe baki. A inda ya zauna ba su da yara, daga ita sai mijinta. Inda suka zauna sai aka ajiye, akwai Kur'ani a wurin, kuma akwai kuɗin matan a wurin. Ai ba za ku ce liman zai ɗauki kuɗi ba ko? Bayan liman ya tashi ya tafi, sai aka nemi kuɗi aka rasa. Mata ta nemi kuɗi, miji ya ce tabbas ni ma na kuɗin a wurin. Tabbas. Ta ce i liman da ya ɓarawo ne. A liman ɓarawo ne. Aka dinga eh liman ɓarawo ne, liman ɓarawo ne. Sai ta ce kai, yaushe abu dinga kana zuwa masallacin ɓarawo? Kar ka sake zuwa masallacin, kar ka je masallaci. Sai ya ce eh ba za shi ba. Ana na ana shekara ta kewaye, kafin ya ce zai je wani masallaci sallah, nan ya fi masa kusa. Sai ya ce kai, ni ina gani kan fa zan koma kawai dinga sallah na ni a masallaci. Sai ce eh, amma mu gaya masa, tunda mun yi maganar sa a baya, mu gaya masa ga abin da ya mana. Ya ce eh. Liman aka gayyace shi, liman ya zo shan ruwa, aka gaya liman, liman gaskiya kar ka ce mun yi maganan ka, amma ran da ka zo shekaran can da ya wuce mun ajiye kuɗi ba mu gani ba. Liman sai ya sa kuka, yayi kuka, yayi kuka. Sai suka ba shi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ba wai mun ce wani abu ba ne, a'a mun ga mun yi maganan ka ne baka nan, kaza kaza. Sai liman sai ya ce to shikenan, ina Kur'anin da yake nan ran da na zauna, akwai wani Kur'ani a nan? Suka ce eh akwai. Aka ɗauko Kur'ani, Kur'ani datti kura. Ya share Kur'ani, ya buɗe tsakiyar Kur'ani, sai ga kuɗin ta a Kur'ani. Shekara ɗaya bata buɗe Kur'ani ba.
Shekara ɗaya bata buɗe Kur'ani ta. Wallahi akwai, mun fi dubu a nan. Wallahi mun fi dubu a nan. Nan ga makaranta a Bello Khalil a nan, ga Islamiyya Tambari, ga Islamiyya Wuntin Dada na Malam Nasiru, na waye, duk ga islamiyoyi nan suna nan. Amma wata tana zaune, shedan ya dankwafar da ita. Kun san da zuciyanta ya dankwafar da cewa take, to harshe na ma ba zai yi ba ma, to yanzu da tsufan nan. Amma idan Allah ya banka ki a jahannama, za ki gane tsufa wallahi. Musulunci addini ne mai sauƙi, mai daɗi. Ko kina zuwa ba kya gane komi, ki je ki riƙa ɗauka takun da zaki da niyyar da zaki, Allah sai ta baki lada wallahi. Takun da ladan sai ki samu. Mata sam ba sa zuwa. Saboda haka ke kullun kin dogara da ki zo kawai kina zara ido. Yanzu irin tarbiyyar mu shine za mu zo nan ai muna karatu, malam na zaune, mata haka ake zuwa. Sai ki ga wata gulman da take a gida ka za ta ɗauka ta kawo shi, sai ta ce ta taba ɗayan ta ce, "Ji rigan malam, su malam yau an canza riga. Eh, su malam yau an canza riga. Malaman Juwairiya kuma an tsufa yanzu sai da glass. Eh, sai da glass kai. Allah, sai da glass. Wasa ne? Haka ne, wata dole sai ta faɗa. Kun gane wannan? Dole sai ta, that is Josie, sai ta faɗa. Eh, ha, ya na ga kafanta yana haka haka tana tafiya, komi sai kin faɗa. Ba za ki iya concealing a zuciyarki ba, a sai kin faɗa, ci gaba da gulma. La, ai na ji an kora mijinta aiki, haba, tana so ta ji labari kenan. In an gaya miki haka, tana buɗan baki mai gulma ne. To Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, Allah ya musanya masa mafi alkhairi. Kin kama kin harshe, kin yi addu'a ko baki ba, kin tsaya da ita ko baki tsaya da ita ba, amma dan kina cewa haba, to a ci gaba da gulman kenan. Eh, in gaya miki aka yi kaza kaza, sai ku zauna duk ku zubar da azumin. A zubar da azumin, a zubar da azumin. Kin zo kin zauna ba wannan ba, a azumin kina so ki taimaki kanki. TV da kike budewa a gida, menene a ciki? TV da kike budewa a gida, me a ciki? Eh, a ke kenan naki baba na, watakila wazi ne a naki. Wata na nan series ne, ta baza series ɗinta tana kallo saboda a kashe lokaci. Ana zuwa tafsiri, ana karatun Alkur'ani, ana salloli, ana istighfari, ana hailala, ana karanta abin da zai taimaki al'umma, ki samu riba. Ita kuma tana nan tana kallon series saboda kashe lokaci. Kin ga kowa da irin nashi, kowa da irin nashi abin da ya dame shi. To wannan yanzu, wannan duk abin da nake faɗa nan, ki rating kanki, ke wanne ne? Ni ma in yi rating kaina, mu yi rating kawunan mu, mu gani ki ga wanne kike yi. Muna ganewa? Ki rating kanki. Yaran mu yanzu abun mamaki, ana azumi sai ki ga da daddare sai a bata appointment da daddare. Da rana ne ake azumi, sai da daddare kuma a bata appointment. Ya zo za a bashi ruwa, ya tattaba ta a mota, ya kama hanya tafi. Sai ki ga an fara tambayan ki, inda saurayi na ne, idan muka yi magana da shi sai in ji wani abu yayi zirr a jikina. Zir, ki daina magana da shi sai bayan Ramadan. Dole ne sai ki magana da shi? Zir a ina? Wallahi wai zir, sai ki rabu da shi, kice ina da matsala, ina da larura. Dan alba sai kin faɗi larura ba. Kai haƙuri, ina da larura, ba zan iya dinga magana da kai da Ramadan ba. Kai haƙuri, bayan Ramadan za mu ci gaba da magana. Kin tara mutuncin ki da azumin ki, bai fi sauƙi ba? Ko kila halittan ki ne, soyayyan ki yafi nashi yawa, kina jin zir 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 yana zuzzawa, sai ki rabu da shi. To muna ganewa? Da imani, duk abin da zaki ki da imani cewa Allah ne mai yi. Haka ne, idan Allah ya baki, ya baki. In Allah bai baki ba, imani ne zai saki ki abu don Allah. Takawarki ta yi ƙarfi. Mun gane wannan? Mu yi abu da yadda da Allah zai mana. Wallahi mu 'yan gata ne, ya kamata mu gane gatan da Allah ya mana. Mun gane wannan? Sannan step 2 din mun wannan, a step 1 ne kika gane a matsayin ki na musulma, wannan shi zaki jera ki gane inda kika dosa. A'a, zaki na fulfulin ki, zaki karatun Alkur'anin ki, zaki sadaka, zaki taimaka, zaki waye, kina magana mai daɗi wa mutane. Ko da ke dama kin iya bakar magana ne, sai ki koya wa harshen ki magana mai daɗi, ki koya yafiya. Kar komai ya dinga zauna miki a zuciya. Ki koya yafiya, ki koyi aikin alkhairi. Aikin alkhairi kuma kar ki bar shi. Mu ga misali, bari mu ba da misali da Sayyidina Usman. Bari mu yi misali da Sayyidina Usman. Sayyidina Usman, kun gani ba? Ai kun ga Sayyidina Usman lokacin da zai siya rijiya a wurin Bayahude. Rijiya zai siya a wurin Bayahude ko? Me yayi? Me yayi? Lokacin sai Bayahude ya ce sai dai ya raba, ya siyar masa da rijiya rabi rabi. Sai aka ce ya zai siya rijiya rabi? Wa ke siya rijiya rabi? Amma shi da yake niyyarsa ta alkhairi ne, akwai imani tattare da shi, ya san Allah ne mai, in yayi don Allah, Allah zai ba su mafita. Mun gane wannan? Allah zai ba su mafita. Sai ya ce, me kake nufi? Sai ya ce rijiya za mu raba ta, yau nawa, gobe naka.
Ne shi ruwan yake sayarwa, yana sayar da ruwan da tsada, mutane suna wahala. Shi yasa Sayyidina Usman ya ce zai siya rijiya. Mun gane wannan? Sai ya siya rijiya. Da ya siya rijiya, sai ya siya rabi. Ranan da aka zo, shi ranan Bayahude sayarwa yake yi, sai ya gaya musulmai karkab, ya ce ranan da zan ba da ruwa kyauta, ku zo ku kuma ku ɗebe kuɗi na kwana 2. Muna ganewa? Ya ɗebe, ki ɗebe nawa ki ɗebe. In kika samu ɗan drum ɗinki, kika tara ruwa yau, kika tara ruwa gobe, ba za ki sayar ruwa gobe? Bayahude fa sai fahimci ba a siyan ruwansa. Gobe sai empty, kowa ya bai zuwa siyan. Haka ya sai da rijiya dole. Bai yi imani da Allah ba, bai taimaki kansa ba, bai taimaki musulmai ba. Ke wani taimako ne za a yi? Sai an zo tukuna sai ki jikin ce to abun ma ba zai yi wa. Kullum discouraging mutane muke yi, ba zai yi ba. Yar uwarki yanzu misali, yar uwarki yanzu ta tashi, yar uwarki yanzu ta tashi za ta yi wani abin kirki, sai ki jana can ban da rigima ba, yaushe zai ba ma faɗan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu faɗa alkhairi ko mu shiru. Sauran muke faɗa alkhairi, sai kullum sai ki dinga caka mutum magana. Kin ga abu, sai ki caka mutum magana. Kin ga kullum ke dai a same ki a faɗan abin da ba shine daidai ba. Allah ya samu dace. Sannan Ramadan da ɗan adam yana kamanceceniya da ɗan adam. Lokacin da aka haife mutum, muna ganewa, lokacin da aka haife mutum, ƴan uwansa suna dariya, suna murna da haihuwansa. Haka ne? Haka ne ko? Ba to. Sannan haka ma duk wani mumini yana farin ciki da zuwa Ramadan. In kin ga dama ba kya farin ciki da zuwan Ramadan, to akwai matsala. Kuma akwai su da yawa muna nan. Sai ki jana can, wallahi ni da kin san abin da ya fi damuna ne malama, Ramadanan ne ina tuna ulcer. Wata ba ulcer ƙarya ne, wata imagination ne, wata ba likita ba ne ba ma ya ce mata, ba likita ba ne ya ce mata. Kun gane wannan? Ba abin da likita ya ce mata, kawai ta zauna. Saboda ita wata tana Allah Allah Ramadan ya fa, saboda nutsuwan da take da shi a Ramadan akwai daɗi a ciki. Yanzu misali, mata da yawa suna farin ciki da zuwan Ramadan. Mata da yawa suna, yanzu nan na gama program da Daily Trust, na yi wani program akan zaman maza a gida, me yake karawa. Muna ganewa? Yanzu nan one hour program na yi yanzu nan, zaman maza a gida. Ramadana is one best time, one best time da ake ganin maza a gida. Mun gane wannan? Ki duba duk watanni inda ake ganin ana cika a masallaci su ne goman farko na Ramadan. Ko ba ka ba ne? Goman farko na Ramadan, ko malama, an fi cika ai. An fi cika goman farkon nan. Kafin a fara relax, a fara ganin na gaske gaske da yan ya muna nan, muna nan. Haka ne, haka ne. Mun gane wannan? Sai ki ga a cika masallaci, masallaci ya cika har bayan gari. Ya fita waje ki ga sahu gwanin sha'awa. Da haka ake zuwa a yi zumuntar nan da daɗi. Da za ka iya barin abin da za ka yi ka zo. Ana Allah ko ba komai, yunwa azumi ya gaya maka ai. Ka dawo gida. Ko ba ka ba ne? Za a zo ki ga azumi wani wallahi yaran ma sun daɗe ba su ga baban ba. Sai a zo. Mun gane wannan? Ko ba komi za a ɗan zauna a fahimci juna. Ke kuma a wannan lokacin opportunity Allah ya baki. Mijinki dama yana gargar gargar kaka, ya samu wannan lokacin ya dawo. Me zaki? Sai ki sujada in kika tashi sallah. Ya Allah, na roƙe ka, yadda ka karkato da mijina cikin Ramadan, Allah ka sa soyayya ta ta karkata a cikin zuciyarsa. Allah ka sa mu zauna da lafiya. Ya Allah, ka buɗa masa halayyar da yake wata biye-biyen mata, kin sani dama. Na mazan ya sa shi ya nutsu, ya dawo gida. Ya daina biye-biyen matan saboda wata mai tsarki ya zo, ko? Haka ne? Sai ki roƙi Allah, ba za ki ce aikin banza, aikin wofi, saboda ya ga Ramadan ya wani tattare, ya wani zo na ƙarya. Ki fara kuntadawa a gidan, ki ta hali. Ke kuma yanzu a wannan lokacin da Allah ya kashe ya baki, mun gane wannan? Allah ya kashe ya baki, sai ki amfani da wannan lokacin ke kuma ki gyara. A yan tsaftan nan da daddare, kin dan yi abincin ku da kuka samu, kin dan yi, kin dan gyaggyara, kin dan zo kin dan sassa turaren ki, kin dan yi ƙoƙari, an dan zo din a dan daidai dan magariban nan ya zawo, an yi buɗe bakin nan, ya tafi masallaci, kafin ya zo zai dan ƙara ci, kina dan wannan dan time din ne kina gyarawa, kina gyarawa, kina ta zama kina addu'a, Allah dai ya hore maka, wallahi kana ƙoƙari, fitan nan da kake kaza kaza, Allah ya hore maka, Allah ya kaza kaza, sai ji zuciyar shi kina ta addu'a, kina faɗa, ki je masallaci, a in kika gani ya ne, ki ba da sadaka, taya ki da addu'a, a taya ki da addu'a, wallahi billahi sai ki ga abubuwa sun gyaru miki.
Sai ki ga abubuwa sun gyaru miki. Ba kora shi zaki ba, ba magana zaki marasa daɗi ba. A'a, a'a. Mun gane wannan? Akwai opportunity. Yanzu misali, wasu mazan idan suka zo, saboda tsabarage ya saba shan shayi, wani zai zo, wanda ya zauna a gida kin gode ai. Wani zai zo yanzu ba a duniyar siyasa, sai ki ji a wani senator ne ya kira su, wani gwamna ya kira su, wani kansila ya kira su, wani waye. Shi ba zai ci a gidan ba. Kullum zai wurge ku da su, kina cewa ba zai isa ba, mai gida yana zagin ki. Wannan da yake so ya yi kamar zai zo ya sha ruwan a gida, sai neme ki tsokana. Ya ga bokati kin gyara, kina fama da yara, ya buge shi, ya zage ubanki. A'a, ya manta ma yana azumi ne, ya zage ki, ya zage danginku, ya zage waye waye. Ce haba ni wannan zagin yawa. Ni kike bayarwa magana, ni kike sai ce to na fita ma daga gidan. Dama ba zaman yake son yi ba. Mun gane ba? Haka ne, baya so ya zauna, ya ga abin ya yawa ne. A ce wata ɗaya ba gan shi a gida ba, tun da Ramadan ake yi. Ranar da zai zauna ma sai ya neme ki tsokana dan ki furta magana ya arshe ya tafi. Eh, don kar ya zauna, don kar ya zauna. Eh, in an yi magana ɗaya ya ce baki iya shara ba. Yanzu cikin problem da aka faɗa, muka faɗa yau shine a mata gazanta ba su iya girki ba. Wasu za su aure ne 15, 15, kai kana da shekara 40 da wani abu. Kana da shekara 40 da wani abu, ka auro yarinya ka kawo. Haka ne ko baka ba ne? Ka auro ta ka kawo, wa ya gaya maka za a mata magic? Ai dole ka yi aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya auro Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, me ya faru? Bai tsaya kanta ba? Ta kawo kayan wasanta, ga ɗan dokinta nan da fiffike. Ta ce, ya ce mata, "Ah, doki na da fiffike." Ta ce, "Eh, ta baka san dokin Annabi Suleiman ba? Ya da fiffike ai." Ya bi ta haka yana dariya yana kallanta saboda kwakwalwanta ne haka. Mazajenmu sun ce suna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu, mun yadda kun yadda. Amma ni kullum abin da nake tambaya shine ba, sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kare ne a ɗaura auren da sha'awa kawai da biyan buƙata? Duk wani kyautatawa na harshe, na sassauta harshe, na tausayi, na sanin ya kamata, na ciyarwa, na shayarwa, na suturatarwa, duka baya ciki? Na uzuri, na sanin iyayenta iyayenka ne, iyayenka iyayenta ne, baya ciki? Na koya mata abin da auren zai zama nagartacce, ingantacce, baya ciki? Yau idan muka duba, mutuwan aure yana daga cikin abin da ya baza 'ya'yanmu a gari. 'Ya'yanmu, wai su yaran zaki ga su wallahi ba san soyayyan uba da uwa ba. Wannan yana da cikin abin da ke ƙona musu rai. Ki ga yaro ya zama wani notorious, ya zama wani iri, saboda yadda ake wulaƙanta uwarsa. Idan da za mu gyara, al'umma nan tamu ce, mu ne a ciki. Misalin da na yi ɗazun kamar na jirgin ruwa, idan muka gyara, mu ne a ciki. Mun gane wannan? Mun gane? Saboda haka dan girman Allah, dan girman Allah, wanda iyaye ne a nan, akwai iyaye a nan wanda suke da 'ya'yansu da suka ba da su aure, mu riga ba su shawara fa na gari. Idan aka yi ma 'yan wata, ke ma 'yarki za a mata. Amma mu muka sake linzamin mu na musulunci, muka kama yin abin da ba shine ba. Wallahi mu muka sake linzamin mu na addinin mu, muka kama yin abin da ba shine ba. Idan yau za mu dawo mu bi daidai, Allah zai ɗora mu akan daidai da ikon Allah. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yau in zaka je dan tana hali da ba kyau, kana so ka gyara, me ya kamata a yi? Idan kai ƙoƙari baka iya ba, kai mata sassauci, Allah zai taimake ka, ji tausayin ka akan saboda ka ji tausayin ta. Amma yau in za a yi kora, gobe a yi kora, kai ta tara yara a society, ka saki wannan tana da yara huɗu, ka auro wata ka saki mai yara biyu, kafin a ankara ka yi yara 40, iyaye su wa zai lura maka da su? Wa zai lura da yaran? Ba su ne ba a society suke damun mutane? Kuma mun ce sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Tsakani da Allah, na ba da example, na ba da example. Ka zauna kana da ɗaki ɗaya, matarka da kai sun kuna saman gado, gado mai rumfa, ƙarƙashin gado yaranka shida suna kwance a ɗaki ɗaya. Mama da baba a saman gado, yara shida ƙarƙashi, kuma ka je ka yi aure ka kama ɗaki ka je wani, kuma ka ce sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Mata, ku tashi ku ji tsoron Allah. Ki nema ilimin da zaki addu'a da shi ki roki Allah. Ki nema ilimin da zaki tsare ƴaƴanki wajen gaya wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga shiga gida zuwa fita gida. Wani lokacin muna mu'amala ne da shedanu suke rikita mana gida. Mata, mu bi Allah.
Wallahi mu ji tsoron Allah, mu bi Allah. A cikin gidan da kike zaune, kina gani kamar wasa ne. Ƴaƴanmu ba su, ke ma baki iya ba. Addu'an shiga gida, addu'an fita gida babu shi. Addu'an shiga bayan gida, addu'an fita babu shi. Addu'an kwanciya, addu'an tashi babu shi. Cin abinci, sai kiga yaro yana cin abinci sakaka. Bayan gida, in muka bar ƴaƴanmu a suka zauna, sai su shekara na gama shiru, na gama aiki, suna aka kamfo, suna ta bacci a kamfo. Kin zauna, wata za ta sa ma yarinya pampers ko yaro, haka zai zauna diket a jikin yaran nan. Tsakanin da Allah, za ki zauna, ki zauna 24/7, yaran ki sun san ki da bakan ƙarya, ban da ƙarya ba ki iya komai ba. An kawo kuɗin cefa ne, miji yayi ƙoƙari ya baki, sai ki sace, ki ta ɓoyewa. Ke kuɗin adashe ki ta sata, ki ta ɓoyewa, kuma ba za ki nema na kanki ba. Ke kullum a cin haram, ke wannan ɗin naki ne kuɗin? Mu ji tsoron Allah, wallahi mu gyara halayyar mu, akwai aiki. Sannan lokacin da aka haifi yaro, muka ce ana dariya ko watan in azumi kuma ya zo, mumini yana farin cikin zuwan azumi. Haka ma muminai sukan yi barka, farin ciki wa juna. Haka idan mutum ya sai a ji bakin ciki ko in mutum ya kwanta ya mutu, ba na jin bakin ciki ba. Dan Allah, idan muka zo nan gurin, lokacin za a zo a yi sallamar Ramadan, ya kuke ji? Ba daɗi ko? A yi ta kuka, a yi ta kuka, abin yana taɓa mutane. Sai a ji to sai mai yawan rai, sai mai yawan rai. Sai a ji eh, saboda ko ke ma kin san abubuwa kin gyara da yawa a Ramadan. Kin san Ramadan yayi shaping ɗinki, kina tunani yoni ko me kuma za a fara. Haka ne ko? Haka ne? To abin da ya kamata mu gyara kenan, ki ɗoro akan alkhairinki. Muna ganewa? Sannan step 3 ya ce la Ramadan da muke gani, laka au alaika, laka au alaika. Zan Ramadan ta zama a gare ka ko a kanka, ko a gare ka ko a kanka. Menene Ramadan? Da Ramadan zai tafi ya bar mutum da babban, wato zai babban bako zai tafi har na tsawon nawa ya zauna da ku a matsayinsa na bako. Ramadan kwana nawa ke zama? 29 zuwa 30. Ana zaune ana ta'ammali. Yau kana da opportunity, gobe kana da opportunity, jibi kana da opportunity. A zo za a shiga itikafi. Haka ne ko baka ba ne? A zo za a zo neman daren Lailatul Qadari, za a ƙara ibada. Kuma a ce ka gama ibadar Ramadan kuma baki koyi sallan dare ba. Kin gama Ramadana baki koyi karatun Alkur'ani, ko da layi biyu ki riƙa koya kina yi, ko ba da yawa ba, kai ko layi ɗaya ne. Ni kullum na faɗa, in dai za ki ja layi ɗayan kina fafutuka fafutuka, wata ran kiya ja biyu, ki ja uku, ki ja huɗu. Mun gane wannan? Sannan ba nan take ba, Ramazan zai kasance mai shaida a gare mu da cewa mun aikata kyakkyawan abubuwa ko ba mu aikata ba. Wallahi zai shaida a kanmu. Shi Ramadan ɗin nan zai shaida a kanmu. Kar ki ɗauka wasa ne. Idan ma kin yi sallah, ana ganin ki kullum kina sallah, kina waye matsala. Nan lokacin babban masallaci idan aje, mata ne za ta gaya miki ana cewa a shiga a yi sahu. Ga mazan mutane suna wucewa a hanya, ana kallon su. Wuce ki shiga masallaci. Sai kiga ta zauna, ni zafi ne ya dame ni, ba na so in shiga ciki. Tana tura wa 'yan agaji. Na je wani masallaci last year, last year. Ina masallaci, ina zaune a kujera kamar haka. Yar agaji kamar su baban nan suna ce gyara. Kun san from nowhere wata mata ta haɗa ma yar agaji mari? Wallahi ba wasa ba. Kuma yar agajin ta haifan uwarta ma ina jin. Dan tsohuwa ne. Kullum saboda kawai ta ɗan ja yarta ta gyara, ta haɗa mata mari, ta ce karki ja, karki taɓa yana. Ku ga tarbiyyar mu. Ku ga tarbiyyar mu. Wannan irin su ne masu dukan iyayensu. Yanzu tun da muka zo dukkan su nan, ku dubi baba a tsaye. Ku dubi baba, ku dubi tsufan baba a tsaye. Yaran mu ne a zauna nan, amma suna kai komo a kansu, suna ta gyara su a sahu. Tun da aka zo a tsaye suke, kuna ganin su a tsaye. Su bi su gyara. Ke kina ganin wa'annan wulakantattu ne? Tsakani da Allah, fi sabila, kun ga sun muku kama da wulakantattu? To wannan irin tarbiyyar mu kenan. Kina gani kamar dan kin sa dan gwal ko kin sa wani abu, kin zo kin yi layi a masallaci, ba ki fi kowa ba, bayar Allah. Allah ya ce, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ki yi ƙoƙari ki tanadi tsoron Allah, shine guzurinki.
Sallan ki ya kika yi a Ramadan? Azumin ya kika yi? Sadaka ya kika yi? Mu'amala ya kika yi? Zamantakewa da mijinki ya kika yi? Da iyayenki ya kika yi? Da ƙawayenki ya kika yi? A wurin aiki ya kika yi? Kasuwanci ya kika yi? Wayannan shine abin da zaki tambaye kanki, don su ne guzurin tambayan. Harshen ki me ya furta? Eh, zuciyanki me ya ɗauka? These are things we are supposed to ask ourselves. Abin da ya kamata mu yi kenan. Mun gane wannan? Wannan shine. Kin san mutanen mu haka suke. Eh, mutanen mu haka suke. Wannan na ga wani comment wani rana, wani ya ce wai ne tana ta turanci, ni Malama Juwairiyan nan ma ta taɓa yin larabci kuwa? Ban taɓa yin larabci ba, malam. Abin da na iya ne nake karatu da shi. Yawwa, abin da na iya ne nake karatu da shi, shi na iya. Yawwa. Eh, na gani. Wallahi na gani, na gani. Wannan ya gaya miki irin halin mutanen mu ne. Kun gane halin? In kika ce zaki bi halin mutum ko ba za ki komai ba. Wallahi ba za ki ba. Ki zauna ki ce ba za ki magana mutane, wallahi ba za ki taɓa yin komai a rayuwa ba. Shi kuma inda ya dame shi kenan. In kin bibiya, yana zaune a gida, makotansa ma bai taɓa taimakon su ba. Yana zaune yana neman gulman da zai kulla akan Malama Juwairiya. Shi ne ba shi da aikin yi. Ya je can ya kare kalau da abin da ya kulla. Ya Allah shirye shi. Zani ba abin da ya dame da shi. Ko sannan zai ba da shaida a kanmu da munanan abubuwa da tarin zunubai da rafkuna da muka yi. Sannan watan ya zamanto yana mana kukan asara da muka yi. Watan Ramadana zai mana kukan asara da muka yi. A ce ya zo zai fita ya wuce, mu zo ba mu samu abin da muka samu ba. Ya mana kuka, mu ba mu yi wa kanmu kuka ba. Tsakani da Allah, ba ma jin wannan abun, ba ma jin wannan abun. Irin wannan alfarma da Allah ya mana, dan shekarun nan da aka bamu da za mu dan wanke zuciyarmu, mu dan gyara ibadunmu. Yanzu misalin wannan mutumin da na yi shi, yanzu wannan ne ya dame shi, wannan ne ya dame shi. Kun ga mutanenmu ba za su taɓa ce miki a'a, kin yi kaza daidai, kin yi ƙoƙari ba, a'a, gyara kaza, bar kaza. Sai dai a fito a zage ki, a ce miki karuwa, a fito a zage ki, a ce miki fasika, a fito a ce miki kaza, ai ta zagin ki. Eh, ai ta zagin ki. Haka ne. Mun gane wannan? Ka zauna kana da uwa mace, kana da ya mace, ka kira uwar ƴaƴan wasu, ka fito media ka kira ta fasika, ka kira ta karuwa. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Kuma ka ce kai kawai kana zaune, ko bata ce komi ba, ka ce Allah zai barka. Wallahi billahi Allah ba zai barka ba. Ko bata ce komi ba ta barka da Allah, wallahi Allah ba zai barka ba. Baka tunanin cewa kana da ƴaƴa a gidanka, wannan kalma zai iya faɗuwa a kansu. In ba fasikanta bace, ba karuwa bace, idan ya faɗi a gidanka ya za ka yi? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Furci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kufa alaika za mu kiyaye harshe. Wallahi abin da muke faɗa akan mutane mu kiyaye shi. Akwai ranar dawa fa, akwai ranar dawa fa. Allah ya sa mu dace. Sannan time nawa ne uku? Har mun kai awa 1 da minti 16. Mun kai awa 1? Ha ba. To bari mu ga step 4. Gargaɗi ka yi a sai nan na huɗu ya ce gargaɗi ka yi hattara ya kai ɗan uwa. Kar mutum ya kasance kaman wata mata. Mun san Alkur'ani mai girma ya kawo labarin tarihin wata matan da wata mai saƙa da Qur'ani ya kawo labarin ta ko? Eh, wata mata mai saƙan nan za ta yi saƙa, ta yi saƙa, ta yi saƙa. Idan Raidatu bintu Sa'ad ko? Raidatu bintu Sa'ad sunan matar. Idan ta zo ta yi saƙa, ta yi saƙa, ta yi saƙa, bayan ta yi saƙa ta gama, kawai sai ta zo ta kunce saƙa mai kyau ba sosai, ta zo na ta wasting time, sai ta sake kuncewa, ta sake kuncewa. To yana jan kunne kar mu zo mu zama kamar irin wannan matan, ɗaukan tsawon lokaci tana saka igiya ko tana sa ingantacce sosai, sai ta sake warware shi gaba ɗaya. Allah ya ba da labarin ta a cikin Alkur'ani a Suratul Nahli aya ta 92. Allah ya labarin ta a cikin Suratul Nahli aya ta 92. Muna ganewa? Wannan mata ta zo na kamar ke ne yanzu, ki don Allah ki duba, kin yi tashin suhur, haka ne, kin dafa abinci, kin je tafsir, kin je sallan dare, kin kama harshenki, kin yi kaza, kin yi kaza, an jima kuma ki zo ki zubar. Yanzu misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba waye talaka, waye al-muflis ko waye talaka? A sahabbai mai suka ce a'a, wanda ba shi da kuɗi, wanda ba shi da kaza, wanda ba shi da kaza. Sahabbai suka faɗa. Ya ce a'a, wanda zai zo gaban Allah ranar gobe kiyama, sallansa full, azuminsa full, sadakansa full, zakkansa full, every aspect of aikinsa, ba fa jaga ba, aikin yayi kyau.
Ba fa jaga-jaga ba, aikin sound aiki, aiki ya yi kyau, sallah mai kyau, mai kyau sosai zai kawo, azumi mai kyau zai kawo, amma ya ha'inci wannan, ya zalunci wannan, ya yi gulman wannan, ya yi kaza kaza. A ɗebi aiki tas a biya su. Idan aikin ka ya ƙare mai kyau, sai a fara ɗiba zunubin su kuma ana jibga maka, ana jibga. Don Allah, akwai fallasassiyar wannan? Ai mutum asalin fallasa ya fallasa a wannan lokacin. So kana yi mutum kana taunawa, kana yi mutum kana taunawa. Mun san dai ba za a ɗauki naman mutum ɗanye a baki cin naman mutane. Mu roƙi Allah da faɗan munanan maganganu. Mu roƙi Allah mu zauna akan gaskiya da tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan ina gani kaman za mu tsaya nan saboda a yi tambayoyi, ko za mu tsaya nan, ikon Allah sai ya yi tambayoyi. Wannan dai a taƙaice ya yi step guda takwas, mun samu dai mun yi guda huɗu. Wannan shine ya faɗa. Ina ga kama a cikin wannan ɗan kaɗan da muka samu, idan kika tsaya kika bi, kika sa zuciya, kika je kika roƙi Allah, ke kin san me kike yi, ni na san me nake yi. Balal insana ala nafsihi basira, ko? Mu je mu zauna, mu tsugunna a gaban Allah, mu sa goshin mu a ƙasa, mu yi wa Allah kuka, mu roƙi Allah ya ji tausayin mu, ya mana rahama, ubangijin da ya isa. Mun gane wannan? Mu roƙi Allah. Muna cikin tashin hankali, mu roƙi Allah. ‘Ya'yanmu su ɓata, Boko Haram na can. Mun je a Sharia Council meeting a wannan a Abuja. Ba na mantawa, wani mutum na Zamfara ne ko ina ya faɗa, ya ce cikin yarjejeniya da aka yi da su, yarjejeniya cewa suka yi ‘ya'yansu sai su zaɓi wanda za su yi zina da su, a riƙa kai musu sai su bar su. Kana ji kana ganin uba ka ɗauki ‘yarka ka kai ta a yi zina da ita. Muna zaune a nan muna kallo. Idan masifa ta ci su, in ba mu tashi da addu'a mun gaya wa za ta ci mu? Muna gani kamar ya same su bai same mu ba. Eh, in ya same su bai same mu ba, ya same mu. Mun gane wannan? Ya same mu. Mu ji tsoron Allah, bayin Allah. Mu taya junanmu da addu'a. Kar ki je kina cewa Allah ka bani kuɗi, ka bani mota, Allah ka yi kaza, ka yi kaza. Ki manta da lahiranki, ki manta da kwanciyar hankali, ki manta da tsallake siraɗi, ki manta da hidima na ƴan uwanmu wayanda suke can, su ma da suke yin Boko Haram, kidnapping, bandits din. Allah ne mai shirya. Muna roƙon Allah, in masu shirya ne Allah ya shirye su, in ba masu shirya ba ne Allah kada ya san yadda zai yi da su. Mun gane wannan? Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a. Ko ba komi ƴaƴanmu ne a arewa muke fama. Mun gane wannan? Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen addu'a, wajen neman yardan Allah cikin wannan masifan. Allah zai dafa mana. Ubangijin da baya gyangyaɗi, bai taɓa rintsawa ba, ubangijin da ya isa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah yana nan. Allah ya samu dace. In akwai tambayoyi, bismillah. Zambaya na farko. Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka, ya niyya?
Alhamdulillah.
Malama, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Albarkan wannan wata mai albarka, muna baran addu'a a sa 'ya'yanmu a addu'a, Allah ya ba su mazaje na gari da mataye na gari.
Amin, amin, amin.
Allah ya shiryar mana da zuriya.
Amin, amin, amin. Allah Ubangiji ka ji tausayin mu, Ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa. Ahadi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ubangijin da baka da farko baka da ƙarshe. Allah, ga mu nan ga 'ya'yanmu, mu da muke auren, Allah ka zauna da mu lafiya, ka albarkacin auren mu, ka ba mu riban auratayyar nan. Wayanda ba su yi ba, zaura wanda suka fita, Allah Ubangiji ya musanya musu mafi alkhairi. Wayanda mazajen suka rasu, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Ƴaƴanmu maza da mata, Allah ka ba su mazajen aure na gari da matayen aure na gari wanda za a samu nutsuwa. Allah ka ba mu juriya da haƙuri na zamantakewan auren nan. Allah ka ba mu juriya ya rabbul izzati. Allah ka iyar mana, ka ji tausayin mu a wannan wata nan mai alfarma ya rabbul izzati.
Wata ta turo tambaya.
Okay.
Tana muku fatan alheri.
Ina godiya.
Tana son ki saboda Allah.
Ni ma ina santa, Ubangiji da ta so ni domin su yafi ni son ta.
Sakamakon ta ƙaru da abubuwa da yawa a wa'azuzzuka.
Ina godiya. Allah Ubangiji ya sa mu yi na tsoron Allah. Abinda muke yi daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muke yin kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana.
Ta rubuta tambaya.
To, bismillah.
Macen da aka sa ta sa Implanon na masu Yawwa, na tazaran aihuwa.
Implant. Eh.
So ya rikita mata jinin ta. So za ki ɗan ƙara mata haske ne.
Ana magana ne akan Implanon, family planning. Ta sa family planning ko? To sai jini ya rikice. Idan mace ta yi family planning, first jini, wani lokacin jinin baya zuwa monthly sai ya yauke. So first jinin da za ta yi, daga shi za ta fara kirge. Jini na farko idan ya zo, kwanakin hailanta za ta ɗauka. Misali tana haila kwana 7, sai ta ɗauki kwanakinta 7. Mun gane wannan? Sai ta ɗauki kwanakinta 7. In ta ɗauki wannan kwanakinta 7 ɗin, Ba ta ɗauka ba, to sauran jinin kawai sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada, amma tana la'akari da kwana nawa ya karu. Jini na biyu idan ya zo, ta sake ɗaukan kwanakinta 7, ta yi wanka ta ci gaba da ibada, amma tana la'akari da kwana nawa ya karu. A jini na uku shi ma ta ɗauki kwanakinta 7, ta yi wanka ta ci gaba da ibada, amma tana la'akari da kwana nawa ya karu. Sai a jini na huɗu, idan jini na huɗu ya zo, shine za ta tantance wayannan watanni guda uku wanne ne ya fi yawa. Muna ganewa? Shine hailanta, hailanta ya koma wannan. Haila ana gane shi ne da abubuwa guda uku. Muna ganewa? Ɗuminsa, tunkuɗansa da warinsa. Muna ganewa? Ɗuminsa, tunkuɗansa da warinsa. Muna ganewa? Haka ita kuma mata mai idda. So tarin yawa mata na kuskure. Akwai matan da ta kai idda, kwanakin iddanta ya ba shekarun iddanta bai, shekarun menopause bai kai ba. Bata kai shekarun menopause, shekarun da jini zai ɗauke bata kai ba, sai jinin ta ya ɗauke, bata san dalili ba, kawai ta nemi jini kawai sai ta rasa. Idan ta nemi jini ta rasa ya ɗauke, wata 9 za ta yi. Muna ganewa? Wata 9 shine kirgen ciki kenan da zai bayyana ko? Haka ne? Idan ta yi wata 9 ta ga babu alama, to sai ta yi wata 3, sai ta zauna wata 3. Ta cika shekara 1 kenan ko ya zama wata 12 daidai? To shine iddanta. Idan ta yi wata 9, a wata na 10 sai jini ya zo, to wannan kirgen ya lalace, sai ta ƙirga jini kuma. Mun gane kirgen? Kun gane kirgen? Kun gane kuwa? Mata da yawa kun san ba su san irin wannan, ba su san wannan abun ba. In jini ya dawo, in har jini ya dawo, to wayannan kwanakin bayan, mun fahimta? Wayannan kwanakin bayan wata 9 nan ko wata 10, shi yanzu lissafi ya canza. Tunda jini ya zo ya nuna mata cewa akwai jini kenan a jikinta. To idan jini ya riga ya zo, to shi kenan. Amma in ta zo kuma ta riga ta gama shekaran tukunna, ta gama shekaran ta dire kafin jini ya dawo, ba za ta ɗauki wannan hukuncin ba. Mun gane bambancin? Amma in tana yi bata gama ba, sai jini ya dawo, dama ta ɗauka dan ta yi wata 9 ta tabbatar babu ciki. Haka ne? Sai wata 3 kuma za ta yi wata 3, dama shine iddan wanda bata jini ko? Ta ɗauki wata 3, ta yi wata 3, ta kai wata 10 ko wata 11, sai jini ya zo. Tana ganin jini, to wannan hukuncin ya lalace, ya koma hukuncin jini. Mun gane? Wannan shine wanda bata san meye ya faru da ita ba. Amma wacce ta san cewa ga dalilin da ya sa jini ya ɗauke, kin yi family planning, jini ya ɗauke, shekarunki bai kai ba, to shi ba irin wannan hukuncin ba ne. Shi zama ake, ana zaman dirshan. Zaman dirshan ake yi a jira lokacin jini. Eh, da kyau kuwa. Wani lokacin ma wasu malamai suka ce sai kin kai har menopause ma. Sai kin kai. So shekarun ana ɗauka, wani lokacin malamai suka ce ai kai shekara 50 ma shine shekarun menopause ɗin. Shekara 50 kuma kin kai kuma, to ya kenan, sai hankali. So wani lokacin kun ga family planning, you must know. Ba shi yasa nake faɗa, kar ki komi sai da ilimi. Duk abin da zaki ki yi tukuna ki san ka'idan. Kar ki riƙa, mutane da yawa sun ɗaura aure, sun ɗaura aure da aure ba su sani ba. Mun gane wannan? Sai su yi amfani kawai da wannan hukunci na shekara, sai su hau hukuncin shekara kuma su ga dalilin su daban. Mun gane? Allah ya sa mu dace.
Mutane
Assalamu alaikum, malam.
Ina zuwa, barin ansa wannan.
Mutane kusan 600 suna sauraron ki yanzu kai tsaye. Kusan mutum 200 da wani abu suna miki fatan alkhairi.
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ki da addu'a, Allah ya ƙara miki lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Malama, ina da tambaya.
Bismillah.
Mutum ne ya yi ɓari bai kai wata 3 ba.
Na'am.
Wasu sun ce zai yi sallah, sun ce ba zai yi.
Zai yi sallah. Mutumin da ya yi ɓari wata 1, wata 2, wata 3, haka ne? Bai kai wata 4 ba. Wata 4 ne ake hura masa rai ko? Haka ne? Kwana 120 shi ake hura masa rai? Haka ne ko? To cikin ki bai kai wannan ba. Idan bai kai ba, matsayin jinin jinin ciwo ne. Matsayin jinin jinin ciwo ne. Saboda haka zaki ibadanki. Kin gane? Amma idan ya kai wata 4, matsayin jinin kuma jinin biki ne. Kin gane? Dan an hura masa rai, jinin biki ne in ya kai wata 4. Kin fahimta? Eh, haka ne. Yawwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, kamar yadda kika yi bayanin ka kai wata 9 na misali da wanda jini bai zuwa masa a, to yanzu misali in aka ce ya kai wata 9 tukunna jinin ya zo, wannan lissafin ya rushe. Jinin ya zo, ka yi jinin ya ɗauke, ya sake ɗaukan wani lokaci, sai ka ɗauki wani.
Sai an ɗauki wani lokacin kuma ana jira. Sai kai jini uku. Shine aka ce, ai baki ji an ce wata ba, sai aka ce za a yi lissafi da jini. Yanzu misali masu haila wata, shi yasa kin ga ai a musulunci ana lissafin idda ne da jini.
Haka ne ko? Saboda jini ya bambanta. Wata a wata 2 za ta yi jini uku. Haka ne ko? Wata a shekara 3, wata a shekara 6 za ta yi jini uku. Akwai masu jini shekara biyu. Haka ne ko? Akwai masu jini shekara biyu. To haka ne. Sai ta ɗauki wannan lokacin tana jira.
Malama, akwai wani malamin ma da ya ce wata wai shekara biyar biyar take.
Kin kun ji ba? Wata ma shekara biyar biyar take, to iddanta kuma shekara 15. Wannan ba za ki riri ta aure ba, Mama Fizu? Ai dole ka riri ta aure. Koya ne? Shekara 15 kam Allah na tu. A ka gama yawo ai. Ka je baka zauna wannan auren ba, ka ci shekara 15, ka je wancan ka sake cin 15. Ah, Allah dai ya zaunar da mu da mazajen mu. Allah ya zaunar da mu da mazajen mu. Shikenan? To sallu ala nabil karim. Watan sadaka ne, ayi sadaka da Allah. Eh, hidiman marayu kar a manta. Kuna ji? Kar ki rena wallahi. Kar ki rena. In kin ga kina dan dabinon ki da za a kai masallaci wallahi, ko dan ledan ki ne 200 a je a kai. Mutum biyu uku suka ci wallahi kin samu. Kar ki rena, kar ki ji nauyi. Fito da shi ki bayar. Dan 50 ɗin ki, dan 100 ki, in abin da ke da shi kenan ki fito da shi. Kin ji ko? Yau fito da shi. Dan abin da ke Allah zai ninka miki ninkin bai ninke, kar ki damu. Allah ya ba mu zuciyan yi saboda Allah. Allah kuma ya taimake mu, ya ji tsoron mu, mu ji tsoron sa. Allah ya sa mu yi don Allah. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Ina kuma amfani da wannan daman da wayanda kuma suke sauraro na, wannan shine lecture na farko a wannan Ramadan. Idan da wata ko idan da wani ko wata wanda na taɓa yi ma wani abu wanda ya ɓata mata rai ko ya ɓata masa rai, ina roƙon ku dan girman Allah, don Ubangijin da ya halicce ni ya halicce ku, dan Allah ku yafe mu. Dan girman Allah ku yafe mu. Ni kan na yafe wa kowa duniya da lahira, amma ni Juwairiya na roƙe ku, kuma na yi amfani da wannan daman da masu sauraro na, dan na san ya fi sauƙi ya kai. Idan da wani ko wata wanda na taɓa kuskurewa ta magana, wanda na sani da wanda ba san, ina roƙon alfarma a yafe mu. Ni kan na yafe wa kowa duniya da lahira. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya sa mu don Allah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta a lokacin da babu shi, ya samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma, domin kai ne Allah, kai ne Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafiz, Al-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzil, As-Sami, Al-Basir, Al-Hakim, Al-Adl, Al-Ladhi, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne ya Zulal wal Ikram, Ubangijin da ake roƙa ka amsa, domin kai ne mai abun bayarwa. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka tsarkaka da kanka, ba ka da abokin tarayya. Ahad samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ubangijin al'arshi, Ubangiji mai girman mulki da iko, ya Rabbul Izzati, ya Ahad samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, cikin rahamarka da kudurarka ka kaddari saduwar mu a cikin wannan wata, ya Rabbul Izzati. Alkhairan da yake ciki Allah ka tabbatar mana, sharrukan da yake ciki Allah ka kaura mana. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka ba mu aljanna don rahamarka, ka sawwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabinka, ya arhamar rahim, ya zulal wal ikram. Mazajen mu Allah ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Iyayen mu Allah ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ya Allah, ka ba mu ikon bauta maka. Ya Allah, ka tsarkaka mana zuciyar mu wajen tsoronka da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka, ga Najeriya mu, ga ƙasar mu, ya Rabbul Izzati. Alkhairin wannan ƙasa Allah ka sani, sharrin da yake ciki Allah ka sani, wanda yake ɓoye da wanda yake fili Allah ka sani. Allah, mun kawo kukan mu gare ka, Ubangijin da ka isa a bisa dukkan komai da kowa, fadan adalci. Ya Allah, mun zo mu gaya maka, ya Malikil Mulki, ya Zulal wal Ikram, Ubangijin da ka isa a roƙe ka, domin kai ne mai kirki, kai ne mai tausayi, kai ne Ubangijin da ka isa. Allah, ka jibinci al'amarin mu, ka ba mu shugabanni na gari, ka yi wa 'ya'yan mu albarka, ka mana albarka, ka yi wa mazajen mu albarka, ka yi wa sana'o'in mu albarka, ayyuka da muke yi da dukkan abin da muke, Allah ka ciyar da mu halal, ka raba mu da haram, ya Rabbul Izzati, ya Malikil Mulki, ya Zulal wal Ikram. Allah, mun ɗauke ka, ƴan uwanmu da suke kwanciya a asibiti Allah ka ba Su lafiya. Wayanda ba su da ikon ci da sha, ya Allah ka hore musu. Masu yaya, Allah ka ba su, wanda ba su da yaya, Allah ka ba su. Allah mu roƙe ka, masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Allah muna tawassuli da wannan zama, ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba, mazajen da matayen, Allah ka ba su nagari ya rabbul izzati. Mu da muke zauna auren, Allah ka zauna da mu lafiya. Idan da wasu ko wata ko wayansu mata ko maza da suke neman cutar da mu ta hanyar sihiri ko ta hanyar tsafi ko ta hanyar wani hanya, Allah ka san su, mu ba mu san su ba, ba mu da idon ganin su, kai ne mai ganin su. Allah muna neman tsaro da kariya daga gare ka. Mata da maza da suka lalace daga bin boka da bin bokaye, Allah ka shiryar da su, ka sa musu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu nan muna da bukatu da ba zan iya faɗa ba ya rabbul izzati, amma dukkan mu nan Allah ka san bukatun mu, wanda yake fili da wanda yake ɓoye, Allah ka biya mana na alkhairi. Allah mun roƙe ka, wanda suke ƙoƙari da mu akan media, Allah ka san su, Allah ka saka musu da aljanna, ka ba su aljanna don rahamarka, ka ƙara musu haƙuri, ka ƙara musu juriya. Allah ka haɗa mu da ƙawaye na gari masu tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah mu roƙe ka, ka taimake mu mu don Allah, ka sa ƙawancen mu ya zama daga duniya har kiyama. Ya hadin samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ya Allah mu roƙe ka, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم إنا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ku tsaya, zai tattara kayan shi kafin ku zo wajen malama, kar ku taka mishi kaya. Ku yi haƙuri, kuna da buƙatar ita, bari ya tara kayan.
Yau kayi warning kenan, watan kai ne kake bata mu wannan abun.